Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Kar ku manta ku danna mana subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya ne a inda Aisha da ko hawaye ba ta iya yi sun riga sun gama zuba. Zuciyarta ta yi sanyi, ko ba komai dai ta saka mijinta jin daɗi. Ta faranta masa, bare ga shi yana bayyana mata a fili sosai ta ji daɗin hakan. Ya ci gaba da shafa fuskarta yana kallon ta a hankali. Aisha ta yi shiru idanunta lumshe, duk jikinta kamar ba nata ba. Fahad yana ta faman shashshafa ta yana ba ta haƙuri. Aisha ta yi saurin buɗe ido, murya a shaƙe ta ce, "Fitsari." Ya buɗe idanunsa da ɓacin rai da kuka suka mayar da su jawur. Ya ce, "I'm sorry, sannu, I'm coming." Cikin sanyin jiki ya tashi tsaye, kanshi ya ƙara sarawa ya dafe shi. A haka ya shiga toilet ya haɗa mata ruwan zafi, ya dawo ya ɗauke ta yana jin tausayinta. Ya sa ta cikin ruwan. Ta yi saurin rintse ido ta ƙanƙame jikinta kamar zai mata kuka. Ya tsuguna ya ce, "I'm sorry Aisha, ba haka na so na yi miki ba, na kasa controlling kaina." Tana ƙanƙame da jikinta ta yi shiru. Ta matse lips ɗinta ya ce, "Sannu." Ta yi shiru sai da ruwan ya fara ratsa ta ta buɗe ido, yana tsugunne bakin bathtub ɗin har time ɗin. Kallo ɗaya ta yi masa ta gane yadda yake cikin damuwa, ta sunkuyar da kai. Muryarta ba ta fita ta ce, "Yaya, ba ka min komai ba. Ba na son kana damuwa, ni matarka ce. A shirye nake da buƙatunka a kowane lokaci." Yana jin farin cikin maganarta ya kamo hannunta ya mishi kiss ya maida shi a kanta. Yana shafa gashin kanta ya ce, "Na gode my princess. Thank you." Ta yi ƙaramin murmushi ta kwantar da kanta jikin bathtub ɗin. Fasilat kuwa bayan ya fita ta jima tana kukan nadama, sannan ta tashi ta fita. Ta ɗauko mofa ta dawo ta fara tsane fetur ɗin da ke kwance cikin ɗakin, kanta na tsananin ciwo. Ta san ko bata goge ba shi ne zai yi aikin. Tana ɗan share hawaye akai-akai ta tsane fetur ɗin ta fita da mofa da jarkar. Ta sauyo wata ruwan mopping ɗin ta zo ta goge ɗakin, ta kuma sauya ruwa ta goge, ta kunna fanka da ke kashe, ta buɗe labulayen ɗakin da tagogi da ke baya for ventilation. Sannan ta juyo ta ƙara kallon gadon da suka kwanta duk jini. Zuciyarta na zafi ta fita ta wuce falo. Ta kwashe ɓarnar da ta yi ta share ta goge ta koma part ɗinta. Ta faɗa toilet ba tare da ta ko cire kayan jikinta ba ta sakar wa kanta ruwa. Ruwa na zubowa a kanta ta rinƙa sauke numfashi. Sannan ta zare kayan jikinta ta yi wanka ta ɗauki towel ta fito. Kanta na ci gaba da ciwo ta buɗe closet. Ta saka kayan bacci ta koma ta haye bed ta rufe ido. Ta rufe ta ƙulle ido, abubuwan da suka faru na ta dawo mata, especially maganganun Fahad. Gaba ɗaya desire da take ji ta tafi. Tana ta tunanin shi, hakan bai bari ta ƙara tunanin wani hali suke hakan bai bari ta ƙara tunanin wani hali suke yanzu ba. Bacci ya fara fusgarta. Sai ta fara cikin baccin za ta yi mafarkin abubuwa sai ta buɗe ido ya kuma ƙara fusgarta. Fahad na tsugunne har ruwan suka wuce. Ya sa hannun shi ciki ya ji sun huce ya sauya mata wasu, tana ta ƙara jin daɗin jikinta. A na uku yana sauyawa ya mata wanka ya ɗauko ta ya dawo da ita bedroom. Sai lokacin ta lura ba a ɗakinta ba ne. Ta yi shiru amma tana mamakin yaushe suka dawo nan. Ya ajiye ta kan bed ya rufa mata bedsheet ya shafi kanta yana murmushi. Ya ce, "Sannu, bari na kawo miki sleeping dress." Ya juya ya fita. Har ya wuce falo bai lura da Fasilat ta kwashe ɓarnar da ta yi ba. Yana shiga part ɗin Aisha ya ga wurin a bubbuɗe a goge. Ya yi tsaye, ya san dai ba su da housemaid, this means ita ta yi kenan. Ya yi tsaye yana tunanin yadda ta jiro daga taga a haukace da yadda take ƙoƙarin kunna lighter. Ya rintse ido yana jin ciwon hakan. Some part of his heart yana jin tsoronta. Ya bar su tare da Aisha ya tafi saboda ya gama gane tana da zafin kishi. Za ta kuma iya yin komai cikin zafin kishin. Ya daɗe tsaye sannan ya je ya buɗe closet ya ɗauko wa Aisha kayan bacci. Ya fito daga part ɗin yana zuwa falo ya ga shi ma an goge. Sai Fasilat ta ba shi tausayi. Ya juya ya wuce part ɗin shi, Aisha har ta fara bacci jikinta da ɗan zafi. Ya yaye bedsheet ya fara ƙoƙarin sa mata kayan baccin cikin sanyin jiki. Ta kama masa ya ƙarasa saka mata ta ce, "Thank you."
Ya ƙura mata ido yana kallon ta, ta kalle shi ta yi ƙaramin murmushi. Ta koma ta kwanta. Ya yi murmushi shi ma ya rufa mata zanin ya duƙa. Ya wa head ɗinta kiss a kunne ya raɗa mata good night. Ta ƙara yin murmushi ta ƙulle ido. Ya tsaya ya ƙara kallon ta yana yaba dauriyarta har tana murmushi. Duk da ciwon jikinta ga shi ba drugs a ajiye. Ya juya ya nufi toilet don yin wanka. Yana shiga ya yi wanka ya fito ya saka riga har zai kwanta sai ya tuna Fasilat. Ya kamata ya je ya ga halin da take ciki. Zuciyar shi ta yi mummunan faɗiwa. Yana tsoron halin da zai same ta ya daure ya fita ya nufi part ɗinta. Jikin shi a mace. Yana zuwa bakin ƙofar part ɗinta ya yi tsaye, ganin shi ƙulle. Ya juya ya ɗauko key ya dawo ya buɗe tana kwance tana bacci. Shigowar shi ta tada ta amma ba ta nuna ba saboda kunyar kallon shi take. Tana kunyar haɗa ido da shi. Ya ƙaraso ya tsaye gabanta yana kallon fuskarta. Sai ya ji tausayinta. Ya san komai ta yi son shi ne da kishin shi ya sa, but har yanzu yana jin ciwon ganinta za ta ƙona su gaba ɗaya. Da bai dawo hayyacin shi ba da za ta ƙona su ne kuwa. Ya matse lips ya girgiza kai. Fasilat da ke ta fama da ciwon kai, kanta ya sara ta yamutsa fuska sannan ta saki. Ya lura da akwai abin da ke damunta a cikin baccin ma. Ya tsaya ya yi ta kallon ta ya sunkuya ya wa cheek ɗinta kiss a hankali ya ce "I love you." Ya ɗago ya juya ya fita ya ja mata ƙofa. Ta buɗe idanu zuciyarta na jin ciwon abin da ta yi masa. Ta fara sabbin hawaye. Ya koma part ɗin shi kanshi na ciwo amma ya kabbarar sallah yana roƙon Allah samun zaman lafiya da haɗin kai a cikin gidan shi da kuma iyalan shi. Kowa ya watse sai ita da ƙawarta. Kowa ya watse sai ita da ƙawarta bestinta wato Mimi. Jamila sai sheƙi take tana zaune a kan bed tana ta zuba ƙamshi. Mimi da ta ƙara gyara mata ko'ina ta kunna burner ko'ina ya baɗe da ƙamshi. Ta dawo ta zauna bakin bed ɗin tana wa Jamila kallon ƙasa-ƙasa. Tana sakar mata mayen murmushi. Jamila ta yi ƙaramin murmushi ta jingina da bed ta lumshe ido. Tana tunanin wasu nasihar Umma da kuma tunanin rayuwar da za ta yi a gidan. Ba ta gama tunani ba Mimi ta koma gab da ita ta zauna ta kwantar da kanta jikinta. Ta cusa hannu cikin rigarta ta ƙasa. Jamila ta yi saurin dawo da kanta daidai tana kallon Mimi ta ce, "Mommy please ba yanzu ba." Mimi ta shagwaɓe face ta ce, "Please daughter, ko tun yanzu za ki fara guduna?" Jamila ta yi shiru. Mimi ta tashi zaune tana killer smile ta jawo Jamila jikinta ta yaye veil ɗin. Ta ajiye ta maida hannunta baya ta zuge zip ɗin rigarta. Ta janye rigar breast ɗin Jamila da suka ƙara shan gyara suka yo waje. Jamila kuwa dama ta gama tsumuwa ta lumshe ido ta buɗe ta ce, "Please Momsi kar ya zo yanzu." Mimi ta ce, "Na riga na ƙulle gidan idan ya zo sai na buɗe masa." Jamila ta yi saurin buɗe ido ta ce, "Please Momsi ya za a yi haka? Yanzun a'a, ni kawai mu yi romancing juna banda sex, ni fa har yanzu ina jin tsoro. Kar ya gano ba virgin ba ce ni." Momsi ta ɗan harare ta ta ce, "Kin cika gajen haƙuri, ki yi yadda na faɗa miki. Ki rikita shi kar ki yi kwance. Kar ki yi kwance shi kaɗai ya yi ta abu. Sai ya yi saurin ganewa, ki rikita shi sosai kamar yadda kike rikita ni." Ta kashe mata ido ta ci gaba da cewa, "Wannan abun da na baki mai kyau ne fa da tsada, 30K na siya. Idan har kin sa ta to dole zai ji yanda ya kamata." Jamila ma ta yi dariya ta ce, "Thank you my sweet Momsi." Momsi ta ce, "Yanzu ki nuna min ni ma in angwance." Jamila ta yi dariya ta ce, "Ke ce angon Momsi, ni ba na son shi, I don't think zan ji ko da wani. I don't think ko da zan ji wani abu." Momsi ta ce, "Ke ɗin?" Jamila ta yi murmushi. Mimi da duk jikinta ya mutu ta yi ƙoƙari ta miƙe ta sauka ta jawo hannun Jamila ta ce, "Mu je mu yi wanka in shirya ki." Jamila ta yi laƙwas jikinta a mace ta miƙa mata hannu. Mimi ta jawo ta ta riƙe ta jikinta suka shiga toilet a tare suka yi wankan suka fito. Suna fitowa Mimi ta yi saurin maida kayanta ta zaunar da Jamila a mirror. Ta je ta buɗe handbag ɗinta ta fito desire pill. Ta je wurin fridge ta ɗauko drinks ta zo ta buɗe ta miƙa wa Jamila.
Jamila ta buɗe baki, Mimi ta kwarara mata drinks. Ta haɗiye pills ɗin tana yamutsa fuska ta ce, "Momsi, mene ne?" Mimi ta ajiye sauran a mirror ta jona dryer ta fara busarwa Jamila gashi. Sannan ta ce, "Desire pills, na ga duk jikinki ya yi sanyi. Ni kuma ba na so a samu matsala ne." Jamila ta turo baki. Mimi ta yi murmushi ta ci gaba da busar da gashi, tana gamawa ta gyara shi ta kwantar da shi. Sannan ta yi mata simple makeup. Jamila na zaune kamar hoto, ta shafe ta da perfumes masu tsada da tada sha'awa da humrar, sannan ta koma ta buɗe wardrobe. Ta fiddo wasu riga da siket ta zo ta sa wa Jamila, ta kuma feshe ta da turare. Sannan ta yi tsaye a bayanta suna kallon mirror ta ce, "Ya kika gani, my baby?" Jamila ta yi murmushi tana kallon kanta a mirror ta ce, "Thank you. Na yi kyau sosai." Mimi ta yi murmushi. Ta koma ta fara gyaran bedsheet shaf-shaf ta gama, sannan ta dawo ta kama hannun Jamila. Ta kai ta bakin bed ta zaunar da ita, ta rufa mata veil ta ce, "To ni tafiya zan yi, amaryata." Jamila ta yi saurin buɗe veil ɗinta a marairaice ta ce, "Ki bari ya zo mana." Jamila ta kalli agogo ta girgiza kai ta ce, "9:30. Ba na so 10 ta yi tsohuwar can ta ruɗe har ta kai ga kiran Daddy." Tana rufe baki suka ji knocking, ta yi murmushi ta ce, "Shi kenan ma, ga su nan." Gaban Jamila ya faɗi, ta haɗe fuska. Mimi ta ɗau jakarta ta yafa veil ta ce, "Daughter, ki kular min da kanki." Jamila ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka, Mimi ta fita tana jin kishin barinta ma ranta babu daɗi. Tana zuwa bakin ƙofa ta buɗe sai ga ango Khalil da abokin shi. Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ina yini?" Yana ta washe baki ya ce, "Momsi, tafiya za ki yi?" Jamila ta ce, "I, dare na yi, dama na jira ne tana jin tsoro ita kaɗai." Ya yi murmushi ya ce, "Mun gode sosai." Ya kalli friend ɗin shi ya ce, "Please ka kai ta gida." Mimi ta wuce ta fita. Friend ɗin shi na ta kallon Mimi. Duk friend ɗin Khalil burge su take, ga ta da kyau da yanga da shan ƙamshi. Ya ce, "To ango, sai da safe. A bi sannu kar a yi ɓarna." Khalil ya shafi gemu ya ce, "An ji, je ka." Friend ɗin ya bi bayan Mimi, shi kuma Khalil ya ƙulle gida ya nufi ciki. Yana jin tsananin farin ciki. Da sallama ya shiga gidan, ya yi matuƙar kyau, an zuba mata kaya masu kyawun gaske. Ya saki murmushi ya rufe ƙofar ya kashe hasken ya nufi cikin bedroom ɗinta. Zuciyar shi harbawa take sosai. A ƙagare yake ya kusanci beauty ɗin shi. Ya murɗe handle ya tura a hankali. Jamila da ke zaune rufe da mayafi ta ƙara rufe face ɗinta sosai. Ya yi tsaye yana kallonta, ya saki murmushi ya nufi gadon. Yana fara'a ya zauna kusa da ita yana kallonta ya ce, "My wife, abin alfahari na, har yanzu ba a cire mayafin ba." Ta turo baki ta ƙara tattare shi. Ya yi murmushi ya shafi gemu ya kai hannu a kanta. Ya janye mayafin, fuskar da ta bayyana. Ta ɗan kalle shi ta yi ƙaramin murmushi ta sunkuyar da kai. Kallonta kawai ya sa ran shi yin sanyi. Ta matuƙar yin kyau, ya yi dogon numfashi ya lumshe ido ya ce, "Alhamdulillah." Ya buɗe ya sake ɗora su a kanta, jin hamdalar shi sai da ya bata dariya, ta yi murmushi ta ɗago ta kalle shi. Yana kallon ta ya ce, "Kin yi kyau." Ta faɗaɗa fuskarta ta ce, "Na gode sosai." Ya sauke numfashi ya ce, "Allah abin godiya, yau dai ya nufa ga mu mun zama ma'aurata. Yanzu ki tashi mu yi alwala mu yi sallah mu gode ma Allah. Mu kuma nemi albarkar aure, sai kuma ki zo ki ci kazarki. Ga ta da zafinta." Ya nuna kazar da ke gefen bed. Jamila ta rufe baki tana dariya sannan ta ce, "To." Ta tashi, ya tashi ya fita zuwa ɗakin shi, ta bi bayan shi da kallo. Ta yi ƙaramin murmushi. Ta tashi ta shiga toilet ta yi alwala ta fito. Ta ɗau gyalenta ta yafa ta koma ta zauna, tana zama ya shigo da jallabiya a jikin shi. Light ash. Ko kaɗan ba ta yi masa kyau ba, ta kalle shi ta ɗauke ido, shi ya sa wani lokaci ba ta son kallon shi. Ya ƙaraso yana ta murmushi ya shimfiɗa kafet ya kalle ta ya ce, "Bismillah." Ta zo ta hau kafet ɗin suka yi kabbarar sallah. Ta ɗauke su mintuna 5 suka gama, yana gama mata addu'a ya kalle ta ya ce, "Kin gaji ko?" Yana mata wani kallo. Ta girgiza kai alamun a'a. Ya yi murmushin jin daɗi ya ce, "Na yi farin cikin jin hakan." Ta yi shiru kanta a ƙasa. Ya tashi ya ɗauko ledar da ya shigo da ita ya zo ya ajiye. Ya buɗe firij ya ɗauko drinks da cups ya dawo ya zauna ya tanƙwashe ƙafa. Ya buɗe ledar kazar, kazar ta bayyana. Duk veggies a cikinta tana ta ƙamshi. Ya kalli Jamila ya ce, "Bismillah." Ta ɗan turo baki duk da dai ta ƙoshi. Saboda mamsinta ba ta bar ta da yunwa ba. A shagwaɓe ta ce, "Ni zan ci da kaina?" Ya ɗage gira yana murmushi ya ce, "Ni ban ce ba. Ya za a yi na bar amarya ta ci da kanta? Bari ki gani." Ya ɗora hannu a kan kazar, a duƙunƙulenta guda take sai dai a yaga.
Ya kwaso tsoka ya nufi bakinta, ta yi murmushi tana kallon shi, ta buɗe baki ya saka mata. Yana ta jin daɗi ya ce, ni na isa ki ci sosai. Ni na. Ta yi murmushi tana kallon shi, ta buɗe baki ya saka mata. Yana ta jin daɗi ya ce, ni na isa ki ci sosai in kai ki toilet na miki brush. Na dawo na kwantar da ke na taya ki fira. Ya ƙara ɗebowa ya sa a bakinta sannan ya fara ci shi ma, tana zaune ya yi feeding ɗinta. Zuwa can ta ce na ƙoshi, ya ce okay. Ya ba ta drink ta sha, shi ma ya sha, ya tashi ya ɗauke kayan. Tana zaune ya dawo ya ɗauke ta suna ta dariya. Ya kai ta toilet ya sa mata toothpaste a brush ya fara ƙoƙarin yi mata. Ta amsa ta fara yi, ya sa a nashi suka ci gaba da yi a tare. Ta yi saurin gamawa ta ɗauraye baki ta fito. Yana ganin ta fita ya fara ɗaurewa shi ma. Tana dawowa ta buɗe wardrobe ta ɗauki virginity ɗinta, tana tsaye ta cusa shi da yake wurin a buɗe yake. Ya kuwa shige can ciki. Tana cire hannu ya fito yana binta da mayen kallo. Ba tare da ta juyo ta kalle shi ba ta fara duba sleeping dress ɗin da za ta saka. Ya bi hips ɗinta da kallo cikin ƙaguwa ya je ya rungume ta ta baya. Ta waro ido saboda jin shi. Yana jin daɗi ya ɗora kai a kan kafaɗarta ya ce, me kike nema ne? Ta ce sleeping dress. Ya juyo da ita tana facing ɗin shi ya ce na hutar da ke, ba sai kin saka ba. Ta maƙe kafaɗa ta turo baki tana mai wani kallo. Hakan ya ba shi sha'awa ya kuma janyo ta jikin shi suna kallon juna suna musayar numfashi. Murya ƙasa-ƙasa ya ce I love you, ta yi murmushi ta ce me too. Ya lumshe ido ya buɗe yana jin tsananin farin ciki. Ya ɗauke ta ya haye bed da ita ya kwantar da ita ya fara ƙoƙarin cire mata kaya. Hannun shi na ɗan rawa yana ta bin jikinta da kallo. Jin ya ɗaga ta, ta yi saurin kai hannunta ta ɗago shi tana fatan ganin ko da ɗigon jini ne. A hannu da ɗan jini a jiki da lema, tana gani ta fara ƙaƙaro hawayen ƙarya. Sai ga shi shar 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 har da shashsheƙa. Khalil ya saurin riƙo hannunta yana tambayar menene Beauty? A ruɗe ya duba ya ga jini jini, ya duba kuma sai ya ga hakan da jaja-jaja a ciki. He's very confused da ganin jini, shi dai bai ji shi da ƙyar ba, yana ta tambayar kanshi. Bai zai taɓa yarda Jamilar shi na bin maza ba. Wannan jinin da ya gani ya sa shi wani tunani, an ce akwai mata wayanda suke haka. Tunda dai ga jini ya gani a daren farkonsu. Sonta ne ya ƙara lulluɓe masa ya kasa hango wasu abubuwa bayan waɗannan. Shi kuma ba wayayye ba ne, bai taɓa sanin akwai artificial virginity ba. Tana ta kuka, cikin rarrashi ya ce I'm sorry, ki yi shiru. Tana shashsheƙa ta ce zafi nake ji sosai. Ya ce yi haƙuri zai daina. Jira in zo. Ya tashi gwiwowinsa a sanyaye ya shiga toilet domin haɗa mata ruwan zafi. Jamila ta bi bayan shi da kallo har ya shige, ta taɓe baki ta ƙara matso hawaye. Da sauri ya dawo ya jawo ta ya ce mu je in gasa ki. Ganin so yake da tafiya ya sa ta ƙara zubo da hawaye ta ce ka ɗauke ni, ba zan iya ba. Ya kalli gwiwoyinsa shi ma da ƙyar suke ɗaukar shi, ya maida ido a kanta. Ya ce ba zan iya ba, gwiwoyina ke ciwo, ki yi ƙoƙari please. Tana hawaye ta ce sannu, ya ɗaga mata kai ya kama ta ta tashi ya kai ta toilet. Da ƙyar ta shiga cikin ruwan zafin ta yi kwance ciki, zuciyarta kuwa dariyar kanta take yi. Yana ta jin tausayinta ya ce sannu, ki zauna ciki bari na dawo. Ya koma bedroom ɗin zuciyar shi na ta waswasi ko kaɗan. Rikicewarta da yadda take abubuwa bai sa mishi zarginta ba. Ya ɗau hakan a fita hayyaci ne amma shi bai kawo komai a ransa ba. Ya dawo bakin bed ya janyo zanin ya ɗago shi yana dubawa, tabbas, tabbas dai jini ne. To su ma matan da aka ce suna buɗe haka halittarsu take? Ana ganin jini a jikinsu? Ko dai Jamila ta fara period ne bata sani ba? Ya girgiza kai, ya ma za a yi hakan ta faru? Ya yi shiru yana ta shawara, ya kamata ya nemi friend ɗin shi Sauban. Suna sharing problems kuma ya daɗe da aure, domin neman ƙarin bayani a gurinsa. Jikinsa a mace ya sauya bedsheet ɗin, yana cikin sauyawa Jamila ta fito tana ɗingishi tana turo lips da yamutsa fuska. Ya yi saurin isa gunta ya ce sannu my beauty. Ta harare shi ta zo za ta wuce, ya yi saurin janyo ta jikin shi. Yana murmushi ya ce I'm sorry, ba zan sake ba. Ta turo baki ta ce kowace amarya ana tarairayarta amma ban da ni, ko kula da ni ka ƙi ka yi.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku.